Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma, babi na uku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce gwara in ke yin sallar ko iya sujjadar kaɗai na yi Allah ya ga niyyata. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sallolin yau karkaf nake haɗawa yanzu. Gudun kar in mutu mala'iku su tasa ƙeyata zuwa wuta. Ya faɗa a ransa don shi a yau ko sallah ɗaya bai yi ba daga cikin farillan salloli guda biyar. Don shi baya ƙaunar yin sallah sai yanzu da ya ga mutuwa tana neman zuwa ɗaukansa. Shi ne fara gabatar da sallolin ta hanyar yin sujjada. Anya Salele, sallan nan taka za ta karɓi kuwa? Kai da ko alwala baka yi ba, hasali ma ɗazu ka shiga bayi ka gandara kashinka, wani sashe na zuciyarsa ya faɗa. Allah ka yafe mini, ni ban ma san iya adadin raka'o'in da zan yi ba a salloli bakwai ɗin nan. Ban san kowacce raka'a nawa ake yi ba. Sai dai in ta yin sujjadar iyaka iyawata. Ya ƙara faɗa a ransa don shi saboda rashin zuwa makarantar Arabi bai san adadin sallolin da ake yi a rana ba, balle har ya san raka'o'insu. Haka ya shiga gundura sujjadar da yake, wacce daga ya ɗora goshinsa sai ya ɗago da sauri kamar ya ɗora a kan wuta. Ba komai ya kawo hakan ba sai rashin nutsuwa da tashin hankalin da yake ciki. Malam Mammani jin an taɓa shi sai gabansa ya shiga dakan lugude. A take ji wani tsoro ya linku akan wanda yake ji, ga kuma barbarar da ragon nan yake masa. A ransa yana ganin shi ba tunkiya ba, ya za a yi rago yake masa barbara, don yana jin har da fitsari ragon ya masa. Hannunsa na hagu ya miƙa ya farɗo ƙafar ragon cikin ƙarfin hali ya janyo shi. Sai ga rago ya dawo gaban Malam Mammani da yake durƙushe baki yana mis-mis alamar addu'a. Mai gari kuwa ƙafar ragon ce ta sauka akan ɗan yatsunsa da suke wurin. Wani zafi da raɗaɗin yadda kofatar ragon ya ratsa hannunsa. A take wani ihu ya ƙwace masa da bai san lokacin da ya saki ihun ba tare da wani guntun fitsarin wahala. Ihun mai gari shi ya ƙara razana Malam Mammani. A take Malam Mammani ya kai wata akuya cafka da hannu ɗaya. Bai san ya rungume ta ba sai lokacin da ya fara faɗin. Iya ki taimaka mini, ga fitillu nan, ya faɗa cikin gushewar hankali. Mai gari jin furucin nan sai ya ƙara ruɗewa, bai san lokacin da ya firgita fa. Sai gashi ya ƙwaƙumo Malam Mammani cikin rashin sanin inda ya damƙa. A take tsoro ya game musu zuciya su duka. Don kowa ya ji ya rungumi mutum. A tare kuma a lokaci guda suka saki wata tusa mai ƙara kamar bugun shantu. Mai gari fuskar da ya ɗago sai ya sauke akan fuskar Malam Mammani da ta sha garin tuwo ta ƙoshi. Sai kuwa ya gan shi tamkar fatallin, ga kan nan nashi da ya sha askin ƙwanƙwal. Ya yi buɗuɗu da farin gari tamkar an shafa wa biri fulawa. Jikin mai gari ne ya shiga kakkarwa tamkar an jona shi da wutar lantarki. Don shi dai ya ji ya taɓa abu ɗazu, amma ganin fuskar ta saka shi a tashin hankalin da bai shiga rabinsa ɗazu ba. Abin da yake saka shi ƙara shiga kogin mamaki bai wuce yadda jikin Malam Mammani da yake tunanin fatallu ba ce yake kakkarwar da ya fara tunanin tafi wacce jikinsa yake. Gwagwaram wani sautin yadda aka buga ƙofar gidan har ta bugu da bango ta koma aka sake banko ta. Shi ne abin da ya saka Malam Mammani sakin akuyar da ya daƙuma ya fara kiciniyar ƙwace kansa daga riƙon da mai gari ya yi masa. Fatallu ki mini rai dan Allah, wallahi matata ce take naƙuda, shine na fito kira mata ungozoma. Malam Mammani ya furta cikin jin tsoro. Gungun zuciya da kuma numfashin mai gari ne suka tsaya cak. Jin muryar Malam Mammani maƙocin gidansa da ya taso. Mamaki al'ajabi ne suka baibaye masa zuciya, tambayoyi fal bakinsa yana son amayar da shi. Malam Mammani ya ambaci hakan a zuciyarsa. Ƙaran wani abu kamar dirifkiya shine ya dakatar da mai gari da kuma Malam Mammani. Suka shiga jin bugun zuciya a hankali suka ji ƙaran yana ƙara shigowa cikin wanda suka ji tamkar da ƙafafu ake. Wani hasken fitila ne ya gauraye gidan wanda ya haske har wajen dabbobin da su malam suke. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Malam Mammani da mai gari. Da sauri mai gari ya saka hannu ya shafo fuskar Malam Mammani ya ce, Malam Mammani, ya faɗa a ransa. Shi ma Malam Mammani sai a lokacin hasken fitilar da aka haska ya ganar da shi cewa mai gari ne. Sai dai su duka basu gama dawowa daga mamaki ba, sai kawai tsoro ya yi wa zukatansu ƙawanya. Ganin mai haska fitilar ya haska musu wata ƙatuwar mata wacce ƙibarta ta wuce misali kuma 'yar da ƙurƙusa ba ta da tsayi ko kaɗan.
Don tsawonta bai fi tsawon buhun gero ba. A tare cikinsu ya murɗa kafin su dawo daga tsoron da firgicin. Sai kawai mai haska fitilar ya mayar da akalar hasken zuwa ƙafafunta. Su duka idanu suka zaro ganin ƙafarsa sanye yake cikin kayan sojoji, a haka ya ci gaba da haskawa har zuwa fuskarsa. Taju suka haɗa baki wajen faɗa a fili. Asalin labari. Mai gari Kailu shine asalin sunan mai gari, yana da mata ɗaya mai suna Ramma. Ana kiranta da Gwaggo Ramma. ‘Yarsu ɗaya Habiba wacce ta rasu wajen haihuwar jikansu Salele. ‘Ya'yan Habiba biyu, Tajuddin shine babba sai kuma Salele. Gwaggo Ramma ‘ya ce ga wani hamshaƙin bokan yankin na ƙauyen Gumurzu mai suna Boka Mai Zilli, wanda babu abin da ya iya sai tsubbu da bokanci. Cikin sana'ar bokancinsa ne ya ba wa ‘yarsa Ramma laƙanin ungozomanci, domin take karɓar haihuwa a kaf ƙauyen haka a matsayin jarin da za ta yi sana'a. Hakan kuwa aka yi har ya koma ga Allah, Gwaggo Ramma ce take karɓar haihuwa ta kowace mace da take cikin garin Gumurzu da sauran ƙauyukan yankin, don ko mace za ta mutu idan tana naƙuda, to babu wanda zai taimaka mata ta haihu sai dai a nemo Gwaggo Ramma. Taju da Salele sun kasance yara ne marasa ji. Sai dai shi Salele baya ƙaunar karatu da zuwa makaranta. Inda suka sha bambanci da Taju da yake son zuwa makaranta musamman ta boko, saboda yana so ya zama soja. Bayan ya kammala sakandare ya ce ya tafi birni domin ya je ya samo aikin soja. Tun da ya tafi sama da shekara guda sai yau ya dawo. Dawowa daga labari. Tsoron da su Malam Mammani suke ji ne ya ragu ganin Taju da kayan sojoji, sun san kuwa dole Fitallu ta ji tsoron bindiga. Wata ajiyar zuciya mai ƙarfi suka saki a tare don suna ganin ai kakarsu ta yanke saƙa. Mamaki kwalli a kunne, yau kuma Taju ne ya dawo? Mai gari ya faɗa a ransa cikin murna don babu wani abu da ya daɗaɗa masa rai sama da ganin Taju da kayan sojoji. Kuma a lokacin da yake cikin halin buƙatar taimako. Cikin sauri Malam Mammani da mai gari suka shiga ƙoƙarin tashi. Sai dai Malam Mammani gabaki ɗaya ya sha'afa da hannunsa na dama da ke ƙulle a jikin dabbobi. Don haka zai tashi tsaye sai ya ji hannunsa a maƙale. A take ya shiga fitar da hannun. Tunda halin da suke ciki ya zo ƙarshe, to kuwa burinsa bai wuce ya gan shi a gaban matarsa da ya baro a cikin naƙuda ba. Mai gari ko ta kan Malam Mammani bai bi ba, ya nufi wajen su Taju har yana neman yin tuntuɓe. Don shi yana ganin shi kenan waraka ta zo masa, wai mazaunin matar mai bayar da maganin wuta ya ƙone. Taju, tab lallai abu rabo ne tsinkar ƙwan jaki. Kai ne wannan? Ya faɗa yana dab da ƙarasowa wajen su Taju. Har ya kusa ƙarasawa kamar wanda aka ce ya tsaya. Ai kuwa ya ja tunga ya shiga rafka Gwaggo Ramma kira. Ramma, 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 Salele, Salele, Salele. Mai gari da ya wawwake dogon maƙogwaronsa ya shiga faɗa ko jan numfashi baya yi. Kai jama'a, a yi a gama ai ya fi a ƙarasa gobe. In banda dai lokacin da mage take wuri ɓera baya wasa, ta yaya kai da kake hannun fatallu za ka shiga kiran sunana son a gano maɓoyata a zo a tafi da ni? To wallahi ta Allah ba taka ba. Don wallahi sai dai a yi abin da za a yi, wai mahaukaci ya ɗau rigar kura. Don wallahi wanda za shi sama ya taka leda haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Kuma nan gani nan bari farar tumfafiya. Cewar Gwaggo Ramma tana ciko hannunta taf da dawar cikin duron da take ciki ta tura a bakinta. Ta ƙara cinkusowa ta ƙara cusa a bakin, wai duk don gudun kar ma ta yi suɓutar baki ta yi magana a jiyo ta. Ko kuma mai gari ya yi abin da za ta tausaya masa har ta yi magana. Ramma ta ƙara tsinkayen muryarsa tamkar dai ba a tsakiyar dare yake kiran ba. Ka yi haƙuri mai gari, tunda dai sa'i ya yi sai dai mu ce Allah maka rahama. Ya kai haske kabarinka. Kuma mundahanar da ka sha yi da kayan jama'a talakawa sai dai in ce Allah ya yafe maka. Ta faɗa a ranta lokacin da ta ji dawar bakinta wata har tana wuce mata maƙogwaro. Amma don ƙarfin hali haka ta ci gaba da daurewa. Don akan fitilu ta yi wa tandanta ko ta kashe ta ma lokaci guda gwara ta ci gaba da zama a cikin dawar. Dan da ta ji ma kiran mai garin yana ƙara kaɗa mata hanjin cikinta sai ta cusa fuskarta a cikin dawar, ya zamana numfashi ma da ƙyar take shaƙa. Mai gari kuwa jin Gwaggo bata amsa ba sai ya ƙara mayar da akalar kiran kwacokam ga Salele. Salele da yake ta faman yin sujjada akan katifarsa har lokacin bai dakata ba. Don yanzu ko shi kansa bai san iya adadin sujjadar da ya yi ba.
Jin muryar kakansa mai gari yana kiran sunansa a take ya kasa dungura goshin nasa. Wallahi kai dai mutumin nan an yi ɗan nema wallahi. Haka kawai don son ka ɓallo mini ruwa zaka ke kira na kuna cikin halin ƙaƙani-ƙayi. Ai tun da dai ku kaɗai fatallin ta gani sai ku haƙura ku tafi lahirar ku ku kaɗai. Ya faɗa yana fara lallaɓawa ya je can inda yake ajiye takalman bal ɗinsa, yana zuwa ya miƙa hannu ya ja mazogin takalmin ya zuge. Tamkar zai saka takalmin a ƙafarsa, amma abin mamaki sai ya durƙusa ya saka fuskarsa a kan takalmin. Yana ƙoƙarin saka kansa a cikin takalmi. Don Allah kaina kai mini rai ka shige cikin takalmin nan na 'yan bal. Ka cece ni na tsira da mutunci na. In shiga cikin ka in laɓe sai ƙura ta lafa na fito. Ya faɗa har lokacin yana ƙoƙarin ganin kan nasa ya shige cikin takalmin. Dan sai dannawa yake bayan gaba ɗaya ma ko faɗin fuskarsa bai shiga ciki ba. Allah ka bani layin zana in ɓace in huta, Allah na tuba ka yafe mini. Zan ci gaba da yin sallah, ya faɗa yana ɗaga hannu sama alamar addu'a. Idanuwansa suna zubar da hawaye. Allah ka sa in koma kamar ɓera ko ma kiyashi yadda zan ɓuya ba tare da an ga mafakata ba. Ya faɗa hawaye suna kwaranyo masa tamkar an buɗe famfo. Ye jama'a ku fito, Tajuddin ya dawo sanye da kayan sojoji, shikenan mun warke. Cewan mai gari da ƙarfi don ya ga idan ba haka yi ba babu wanda zai fito. Duk Gwaggo ta yi fuska a cikin dawa. Ikon Allah na zaune ya faɗi ta ji kuma. Allah sarki mai gari, kin dai ji yana mini albishir mai daɗi. Ya ɗauka ban san na rufe masa ƙofa ba, ni kuwa ina sane wai karuwa ta taka mata aure. Ta faɗa a zuciyarta a take ta yi jifa da fantekar kanta. Bizigir ta fito daga cikin daren har zaninta yana neman faɗuwa ta kama ta ɗaura. Kai dai zanin nan nawa kana so ake ganin tsaraici na, in ba haka ba da yaushe ma na ɗaura ka. Allah sarki, ashe dai rai kan ga rai, lallai inda rai da rabo. Ni yanzu ina na ga ta zama wai an ɗaura wa karya zani. Ta faɗa tana fitowa ta buɗe ƙofar ta fito don sai da ma ta leƙo ta windo ta tabbatar ganin wata dalleliyar fitila. Salele ma bai san ma ya sauke hannunsa ba. Daga ɗagawa da yana addu'ar jin an ce Taji ya dawo. Askwane ya buɗe ƙofar ya bazamo yana tahowa da sauri har yana tuntuɓe ya fito yana haɗawa da gudu. Kusan a tare suka fito shi da Gwaggo, Malam Mammani ma da ya hango Gwaggo sai ya ji matsalarsa ta zo ƙarshe. Tun daga Gwaggo sai su tafi ta karɓi haihuwar amaryarsa Shamsiyya. Don haka shi ma cikin zafin nama ya taho daga turken dabbobin da wani jargaɓeɓen wandonsa da ya sha fitsari sama da cikin kwando. Fara gudunsa kenan wani ƙaton rago mai manyan ƙaho ya tunguje Malam Mammani. Sai ga Malam Mammani tamkar iska ta ɗaga leda ya faɗi a yashi a wurin. Ya ji faɗuwar sosai amma saboda ganin ungozoma sai ya ta maza ya tashi ya taho da gudu. Mai gari ma ganin sun yi ayari kowa ya nufi wajen Taju sai shi ma gudun kar a yi babu shi. Amma shi gogon da yake riƙe da fitilar nan ko motsi bai yi ba kamar ma bai san ana yi ba wai kunu a maƙota. Kai? Matan nan da take tsaye daga gefen Taju ta faɗa da mugun ƙarfi wanda hakan ya sanya su duka suka dakata. Cikin tsananin mamaki Gwaggo ta saki baki don ita har ga Allah bata lura da matar ba ma. Da yake hasken duk ya dalle mata ido. Su duka huɗun sai yanzu suka yi wa matar kallon nutsuwa. Mace ce gabjejiya sosai. Sai shegen gajartaka kamar wata wada. Taju ka ci gaba da aikinka, ta faɗa da kakkausar murya. Hakan ya sanya su mai gari sakin baki kamar laya mai tafiya suna kallon ta. Taju kuwa a take fara buga ƙafafu yadda sojoji suke yi. Ya sara mata kafin daga bisani kuma ya fara fareti yana ta yi yana faɗin left right tamkar zai ari baki. Ko in banda ku sakarkaru ne kuma ma banda sakarci waƙa a tasha haka kuka fito kuna wani gudu tamkar wasu shanaye? Shin ba ku ganni ba ne? Ko an ce muku bakin rijiya wajen wasan makaho ne? To ku buɗe kunnuwanku ku ji ni. Hatta Taju da kuke gani a ƙarƙashin iko na yake, don haka kowa ya iya bakinsa. Domin Bahaushe ya ce iya ruwa fidda kai. Cewar tiƙeƙeshiyar matan nan cikin wata irin murya mai kama da ta 'yan bariki. Haba ke kuwa baiwar Allah, yanzu a talatinin daren nan duk da an ce dare mahutar bawa ne amma za ki zo ki nemi ki ɗaga mana hankali. Muna cikin tsoron zuwan fatallu ashe dai bonone ne muke yi wai rufin ƙofa da ɓarawo. Gwaggwaron ma ta faɗa tana tafa hannuwa duk da irin dukan lugudan da ƙirjinta yake. Na tsabar tsananin tsoron ƙatuwar matar da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ganin halitta mai girman wannan ba.
Don idan akwai wani abu da za a kwatanta da matar, to kuwa sai dai a kwatanta ta da giwa. Don tsawo kawai giwa za ta faɗa wa matar, kuma abin da ya ƙara sanyaya musu jiki irin yadda take ba Taji umarni. Duk da kayan sojojin da yake jikinsa, hakan ne ya sanya suka kasa bambance aya da tsakuwa. Au Allah, har kina da bakin magana, to ki sanya a ranki. Daga yau kun yi bankwana da zaman lafiya. Ke hatta dare da rana zai zama ɗaya a wajen ku, matar ta faɗa tana kallon su. Haba gingimemiya, wai ya haka ne? Za ki zo ki wani tiƙiƙi da ke kina mana wasu maganganu marasa kai da ƙafa. Wani mari da ƙatuwar matan nan ta ɗauke Salele da shi ne ya dakatar da shi daga maganar da bai ƙarasa ba. Ƙaran marin ne ya sanya Gwaggo da mai gari juyawa a kiɗime za su koma ɗaki. Har zanin Gwaggo yana neman faɗuwa ta taro shi. Duk wanda ya ƙara ɗaga ƙafarsa daga nan sai ya gwammace kiɗa da karatu. Tun kan matar ta ida maganar, Gwaggo da mai gari suka ja wani uban birki tamkar motar da ta kusa hantsilawa rami ta yi birki. Taji kuwa ganin hukunci da aka yi wa ƙaninsa na mari sai ya bada himma wajen ci gaba da faretin da yake yi. Salele kuwa marin da aka masa sai da ya ga gilmawar taurari masu mugun haske. Sannan sai idanuwan nasa suka yi wani dilim ya daina ganin komai. Sai kuma ganinsa ya dawo, zafin marin kuwa sai da ya saka shi fitsari a wando. Malam Mammani kuwa a take shigo janye da salatin Annabi bakinsa. Banda mis mis babu abin da yake. Dan shi ya tabbatar da shi aka ɗauke da marin, to da kuwa idan su ma ne ma da yayi.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun.